A yayin da al'umma suke ta Allah wadare game da akan wasu abubuwa na rashin kirki da wasu mata da suke yawon kamfen masu goyon bayan Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, suka zo suka nuna ga tsohon gwamnan jihar Kano, mai gidan Abba Gida Gidan, wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, da suka dinga fitowa da ɗan kamfai, wato ɗan pant, suna ɗaga, suna yin waƙe-waƙe, suna yin abubuwan da bai dace ba, wai suna cewa ɗan kamfan tsula, wanda kowa al'umma da dama sun faɗa sun cewa wannan abin da yaran nan suka yi gaba ɗaya bai dace ba. Hatta abin ma ya kai ga al'umma suna ganin cewa shi gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf kamar da saninsa aka wannan abin da aka yi gaba ɗaya bai dace ba, har ya bari mutum kamar Kwankwaso da yake mai gidansa, don sun raba gari da shi, yanzu sun ware, kowa yana jam'iyyarsa daban, a zo ana yi Kwankwaso haka da sauransu, wanda ma a ɗabi'a yacce ma Kano take cibiyar musulunci a Najeriya, wanda kowa ya san Kano da ƙoƙarin kamanta, ƙoƙarin bin dokokin musulunci, amma a ce wai an samu ana irin wannan a Kano. To ‘yan uwa, a ƙarshe gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya fito ya barranta kansa da wannan abu da aka yi, inda ya faɗa cewa wannan abun fa da aka yi wallahi bai ma san an yi ba. Suna can suna abubuwansu, su kuma wa'annan ya rasa wani tudu wani gangare, waye ya sa su suka zo suka yi abinsu. Ya bayyana duniya cewa wannan ba ma tarbiyyar jihar Kano ba ce ba, babu ruwansa a ciki. Kai, a ƙarshe ma gwamnan sai da ya sa aka kai duk aka nemo wa'annan matan da duk wanda yake da hannu a cikin wannan abin, gwamna ya sa an nemo su, an ladabtar da su, kuma sun fito sun ba da haƙuri, sun nuna cewa ba za su sake ba da sauransu, wanda kuma in Allah ya yarda dai ‘yan uwa za a ga bidiyo a ga yacce abin ya faru. Wannan abin da gwamna ya gaskiya ya kyauta, magana ta gaskiya, tunda dama in dai da gaske ba hannunsa a ciki, to ya kamata ya fito ya barranta kansa, inda ya ce za a yi ma a nemo masa wa'annan wa'anda suka aikata wannan rashin mutunci, su 'yan matan. To gashi gwamna ya sa an nemo masa su, kuma insha Allahu yanzu za ku ji bayanin gwamna, kuma ku ga matan, ku ga duk abubuwan da yake faruwa. Allah ya kyauta, Allah Ubangiji ya shirya mana zuri'a, amin.
Kun ji abin da ya faru. Mu muna nan muna ina muna abubuwa. Aka sami yara 'yan mata ko? Aka ce sun je sun nuna menene menene. Gwamna bai san abin da ake ba. Saboda ɓacin ran irin waɗannan abubuwa, gwamna ma ya daina social media, ya gwammace a gaya masa. Ba mu ma san me ya faru ba. Amma dole mu yi Allah wadai da wannan, saboda ba tarbiyyar mu bace. Kuma addinin musulunci bai koya ba. Amma kuna ji da aka yi magana ta zo cewa wai koya musu. To masu koya musu muna roƙon su don Allah dan Annabi su ji tsoron Allah su daina wannan. A bar Kano ta zauna lafiya. A bar al'ummar jihar Kano su ci gaba da farin ciki da ƙaunar juna da mutunta juna. A jiya da na samu, sai jiya ni na sami labari. Aka turo min waya wani abu, na ce wani yake faruwa ne? Aka ce aka na ce duk inda yaran nan suke a je a nemo min su a jiya, a daren jiya sai an nemo min su. Allah ya ƙara wa Malam Sheikh Tijjani ya ƙara rawi da dukkan malaman lafiya. Yana cewa ga wasu mata can a taimaka musu. Gabata malam, waɗannan matan su ne wannan, shi yasa na kawo muku. Ina so duk su fito nan, duk sabbi ne, addu'a ce kawai suke yi yanzu. Ga su nan, duk su fito nan. Duk nan ga su nan, su ne. Ku zo nan. Abin da ya sa suka zo, sun yi nadama, kuma mun gargaɗe su. Kuma nan ban san mutum uku ba. Amma saboda su ma suna da wani kishi, Wanda wasu suke taɓa abin da suke so. Suka ce shi yasa su. Na ce to kan mu ƙara jin wani abu. Kuma ku dawo ku zama masu tarbiyya, sun ku daga jabu da gaske suke. Muna fata za a sa musu albarka. Kuma abubuwan da suka yi, suka nemi gafarar Ubangiji, ku sa su a addu'a, Allah ya yafe musu abubuwan. To wannan addu'a da aka yi tana da nasaba da wannan abin da waɗannan yaran suke mazansu. Kuma sun yi alƙawari za su ci gaba da ba da gudunmawa wajen addinin Musulunci, wajen yaɗa tarbiyyar al'umma. Muna roƙo iyayenmu malamai, ku gaya ma waɗancan masu zuga mutane, masu zuga 'ya'yan mutane, masu sa rashin tarbiyya a zukatan 'ya'yan mutane, su ji tsoron Allah su daina. Domin ba su daina ba, to da ka zagi uban wani, ina zagi naka uban. To muna roƙon ku, ku sa su a addu'a, ku sa ma addu'a, ku sa iyayen ma addu'a.
To alhamdulillah, alhamdulillah ‘yan uwa, an ga yadda gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida ya fito ya baranta kansa ga su wa'annan yaran da suka yi, matan da suka yi ɗanyen aikin nan na ko rashin ko kunya ba su ji ba, suka fito suka yi wannan abin ga tsohon gwamnan jihar Kano, wato Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da sauransu. Wanda an ga yacce kuma gwamna ya sa aka nemo masu wa'annan yara kuma aka ja kunnensu da sauransu. An ga yacce yaran su suka tabbatar, aka yi masu magana kuma suka tabbatar da cewa ba za su sake ba da sauran dai abubuwan da ya faru. Wallahi ni ma na yi mamaki, ya za a ce garin Kano, a garin Kano, a garin Kano a ce an sami irin wa'annan. Ni har yanzu abin da ni na yadda da shi ma, wa'annan yaran asalinsu in ka bi ba asalin tsatsansu ba asalin 'yan nan jihar Kano ba ne ba. Irin dai wa'anda suke zuwa ɗin nan kuma su bi zama suke zuwa gari ɗin nan su zama 'yan gari, maybe ire-irensu ne. Amma wallahi wannan kamar yacce Abba ɗin, Abba Gida Gida ya faɗa, wannan ba tarbiyyar mutanen jihar Kano ba ce ba. Kuma wallahi haka ne. To Allah Ubangiji ya kiyaye gaba, kuma Allah ya shirye mai shirye haulanmu, ya shirye mu shiriya ta addinin Musulunci, amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.